Malam, lita daga mai siyarwa 580, 570, 590. Ya ilahi, ina za a kai rayuwa, malam? Wai kuma har wasu su iya goyuwa da bayan wannan tsarin na janye tallafin mai. Duk mutumin da ya goyi da bayan janye tallafin mai da aka yi, wallahi bai wa 'yan ƙasar nan adalci ba, bai taimaki al'ummar ƙasar nan ba, kuma bai ji kan al'umma, bai ji tausayi ba. Wannan mutumin kowane ne, ba shi da imani, ba shi da tausayi. In har zaka ce wai wannan tallafin man da aka janye an yi daidai, domin ba a fito mu an yi wa al'ummar ƙasa bayanin cewar to in an janye za a yi kaza, za a yi kaza ba, ba a fito an yi wannan bayanin ba. Sannan kuma sai a ce wai daidai ne. Yaushe aka fara mulkin? Ina ma aka je? Yaushe aka rantsar? Yaushe aka kama aikin da har talaka zai fara kuka, al'umma za su fara kuka? Ina aka fara haka? Ai shugabanci so ake al'umma su fara dariya, su fara walwala. Ko da wani gyara zai zo, to ya zo a tsakiya, a nan ake samun gaba da za ka shigo da wani gyara.
Ita wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu da kake nuna cewa baka ji daɗin yadda ta janye tallafin man fetur ba, ita ce kuma ake zargin madugunku na Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ke shinshina, duk da cewa a zahirance ba ga aikin da ya mata ba.
Wato injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda yake kishin al'umma da soyayyarsu, yake kishin ƙasa da kuma 'yan ƙasa. Wannan bawan Allah, tsarinsa a yadda yake tafi da al'amuransa, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kowane ne yake shugabantar ƙasa zai so ya ƙulla mu'amala da wannan bawan Allah.
Masu bibiyar mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da ku, da fatan kuna ci gaba da ƙoƙarin samun man fetur, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yau za dai mu ci gaba da tattauna batu na man fetur ne, inda a wannan lokaci muka samu bakuncin Mustapha Naburaska, jarumi a masana'antar fina-finai ta Kannywood kuma ɗan siyasa a jihar Kano. Alhaji Mustapha Naburaska, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Yawa, barkanmu da wannan lokaci da al'umma masu sauraro.
Menene ra'ayin Mustapha Naburaska? Ra'ayinka, ba fashin baki za ka yi mana ba.
To gaskiya ni dai ra'ayina, duk wanda ya janye mana wannan tallafin man bai taimake mu ba, bai tausaya mana ba, bai kuma ji kanmu ba. Magana ta gaskiya, wannan tallafi mu dama ba mu ga ranarsa ba, ba mu ga amfaninsa ba. Ya kamata a ce da aka ce an janye tallafin mai, to sai a ce mana ga kayan abinci kuma sun sauka, sun yi sauƙi, kayan masarufi, kayan more ababen rayuwa, duk wani abu da za a ce mu na ƙasa matsagaita da al'umma ana amfani da shi wanda ake shugabanta, to kamata a ce komai ya sauko, wutar NEPA ta sauko, ruwa ya sauko, abinci ya sauko, duk wani abu da ka san na amfani ne ya sauko idan an ce an janye tallafin mai. Amma an janye tallafin mai, an ban mu da bin layi. Yanzu idan babu layin man, in ka je siyan man, tashin hankalin da zaka riska ba ɗan kaɗan ba ne. Da in ka ba da naira 5,000 ko 10,000 zaka iya ganin manka, amma yanzu ka ɗauki 5,000 ko 10,000 ka bayar, wallahi man ma ba za ka gan shi ba. Kaga ba a tausaya wa talaka ba, ba a tausaya na ƙasa ba, ba a tausaya waɗanda ake shugabanta ba. Ya kamata a ce duk ɗan Najeriya idan za a kawo wani tsari na ci gaba yana da kima da mutuncin da za a iya masa bayanin cewar wannan abin in an kawo zai taimaki al'umma. Amma ba a yi mana bayani ba kai tsaye, sai dai mu ga an yi, wai an ce an janye tallafin mai, kuma janye tallafin man nan duk ya zo ya sa mu a cikin rudani da mu da ƴan uwanmu da iyayenmu da abokan arzikanmu. Kaga wannan abu da aka yi gaskiya ba a yi tunani mai kyau ba, har ga Allah, tunda har gashi wasu sun fara cewa su da wannan tsarin da ake ƙara tsarin baya a dawo da shi.
Wasu suna ganin cewa ina ma da irin mutane masu irin da suke da irin ra'ayinku haka suna tsayawa su fahimci wato alƙiblar tattalin arziki da irin alfanun da ke tattare da shi janye tallafin man fetur ɗin nan. Wato kayi la'akari da masu wannan fahimta su ma?
Ha, to shi wannan abin idan ka ɗauko maganar tattalin arzikin ƙasa, Alhaji, an daɗe ana guda a gidan bebe baya ji baya fuskanta abin da ake faɗi. Kullum duk wanda zai zo zai ce mana tattalin arzikin ƙasa, tattalin arzikin ƙasa, amma kullum muna cikin cin rance, a ciyo bashi, bashin an ciyo ba za a ce ma ga abin da aka yi maka tartibi takameme me aka yi maka akan wannan bashin ba. Amma kullum ƙara narka mana bashi ake da mu da 'ya'yanmu da iyayenmu da jikokinmu, kullum wasu ƙara gadar mu suke yi saboda me? Saboda bashi ya mana yawa haka. Ni ba masanin tattalin arzikin ƙasa ba ne misali, amma magana aka yi akan janye tallafin mai da aka yi, kuma akan ra'ayina a matsayina na ɗan Najeriya wanda dokar ƙasa ta bani dama an faɗi albarkacin bakina, babu yadda za a yi wannan abin.
Idan da kyakkyawan manufa aka yi da tsari da tunani kafin a yi shi, sai a tara al'ummar ƙasar nan ko kuma a shiga kafafen sadarwa a yi gamsasshen bayanin da al'ummar da ake shugabanta za su iya fahimtar cewar idan an janye ga tsarin da za a iya yi. Amma kai da aka ce ma an janye, ba a gaya ma ga tsarin da za a yi ba, an baka a duhu. To ko da ci gaba ne, in ci gaban ya zo, duk yadda zai zo ba za ka fahimci ci gaba ne ba. Malam, lita daga mai siyarwa 580, 570, 590, ya ilahi, ina za a kai rayuwa malam? Wai kuma har wasu su iya goyuwa da bayan wannan tsarin na janye tallafin mai. Duk mutumin da ya goyi da bayan janye tallafin mai da aka yi, wallahi bai wa 'yan ƙasar nan adalci ba, bai taimaki al'ummar ƙasar nan ba, kuma bai ji kan al'umma, bai ji tausayi ba. Wannan mutumin kowane ne, ba shi da imani, ba shi da tausayi, in har zaka ce wai wannan tallafin man da aka janye an yi daidai, domin ba a fito mu an yi wa al'ummar ƙasa bayanin cewar to in an janye za a yi kaza, za a yi kaza ba. Ba a fito an yi wannan bayanin ba, sannan kuma sai a ce wai daidai ne. Ni dai ana ra'ayin, wallahi wannan abu ba daidai ba ne, an kuskure wallahi tallahi.
Mustapha Naburaska, Duk da yadda ka nuna kamar ka fusata da wannan janye tallafin man fetur, wasu za su iya zargaka da cewa kai ma ai ka cincida gwamnatin wato ta Tinubu a lokacin yaƙin neman zaɓe kafin ka sauya sheƙa.
Mun yi da kyakkyawan niyya, mun yi da kyakkyawan zato, kuma mun Allah ya sani mun ba da shaida kyakkyawa akan bawan Allah nan ga halayyarsa da muka sani. Musamman ni, Dr. Ahmad Bola Tinubu ba shekara 2 ya sanni ko na san shi, ko shekara 3 ko shekara 4 ko shekara 5 ba. Shekarun da bawan Allah nan ya sanni na sansa shekaru ne masu yawa, kuma ni a zahiri mu'amalarsa ta zahiri ban ga wani aibu ba. Amma da garin da ka zama shugaba, to sai an yi maka babban uzuri ba dan kankani ba, domin an sauka daga layin da aka san ka, ka hau wani layi na daban. Amma abin da yake na gaskiya na zahiri, akwai mutane da suke zaune da shugaba Bola Ahmed Tinubu wanda za su iya kawo kyakkyawar shawara cewar mai girma Mr. President, idan aka ce za a yi haka, al'umma kuma za su jikata, za su shiga wani yanayi. Amma a bar wannan maganar, a ɗauko maganar kaza da maganar kaza, a ɗauko gyaran kaza, a ɗauko gyaran kaza. Matsalolin ai suna da yawa. Kawai sai a ce a ɗan kan man da kuma talaka yake samun ɗan sauƙi, ya ɗan saka a babur ɗinsa, ya sa a motarsa, ya sa a janaretarsa na gida, ya sa a janaretarsa inda in mai aski ne zai aski, mai gyaran farce yi, mai neman abinci da janareto in ya ɗan siyo man nan koya ne zai sa. Yanzu majority sana'un da ake yin su da man fetur, wanda zaka ga mutum ya zuba a janareto, har ga Allah wayannan sana'o'in sun tsaya. Yanzu gaba aka ci ko baya aka ci sanadiyar wannan abun.
Shin yanzu idan da za ku zauna teburi ka yi ma shi shugaba Tinubu magana, ka bashi shawara, me za ka bashi a taƙaice?
To idan za mu zauna da mai girma Mr. President Bola Ahmed Tinubu, babbar shawarar da zan bashi ita ce, Your Excellency, idan har za a janye tallafin mai, to wani tanadi aka yi wa al'umma da za su samu sauƙi yadda ba za su gane cewar an janye wannan tallafin mai ba? Amma idan har babu abin da al'ummar da ake shugabanta za su samu sauƙi, to Your Excellency, ina ga a jingine wannan batun cewar an janye tallafin mai, kamar yadda shugabannin baya suka dinga biya, ko yaya ne a ci gaba da biya, wala Allah wannan biyan dan al'umma su samu sauƙi. Akwai abin da shugaba in ya kai shugaba yake kallo, maslahar al'umma da maslahar ƙasa, ba wai aikin da zai ke duba ba. Abin da zai samar da maslahar al'umma da maslahar ƙasa, duk shugaba na gari shi yake ƙoƙarin sama wa al'ummarsa. Wannan shine babban abin da zan yi wa shugaba Mr. President Bola Ahmed Tinubu idan ni da ke zan ba shawara, tunda har al'umma ake shugabanta, al'umma ake jagoranta, to menene zai sa al'umma su samu sauƙi? Ba wai abin da zai sa al'umma su shiga wani yanayi har su kuka ba. Yaushe aka fara mulkin? Ina ma aka je? Yaushe aka rantsar? Yaushe aka kama aikin da har talaka zai fara kuka, al'umma za su fara kuka? Ina aka fara haka? Ai shugabanci so ake al'umma su fara dariya, su fara walwala. Ko da wani gyara zai zo, to ya zo a tsakiya, a nan ake samun gaba da zaka shigo da wani gyara. Shi ma ba za ka faɗa ba sai ka fara sanar da al'umma: Mr. President, eh, muna so mu yi kaza, amma ku me tsarin ku? Mu tsarin mu so muke mu taimaki al'umma, ga gabar da muke so a zo za a cire tallafin mai. Tallafin man nan in an cire za a samu sauƙi, za a sai kaza da sauƙi, za a ba da kaza da sauƙi, kuma sannan za a yi wa al'umma aikin da suke buƙata, amma a lokaci kaza.
Ga tambaya ta ƙarshe a wannan lokacin, kamar ita wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu da kake nuna cewa baka ji daɗin yadda ta janye tallafin man fetur ba, ita ce kuma ake zargin madugunku na Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ke shinshina, duk da cewa a zahirance ba ga aikin da ya mata ba, akwai waɗanda suka yi wa jam'iyyar bauta.
Wato injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda yake kishin al'umma.
Da soyayyarsu, yake kishin ƙasa da kuma 'yan ƙasa. Wannan bawan Allah, tsarinsa a yadda yake tafi da al'amuransa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kowane ne yake shugabantar ƙasa zai so ya ƙulla mu'amala da wannan bawan Allah, domin yana da manyan shawarwari na gaskiya wanda in ya bayar, in dai aka hau kan wannan turbar, al'umma za su yi dariya kuma za su ji daɗi. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda yake da tausayi. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duk abin da al'umma za su yi kuka, in dai zai sa su ƙi jin daɗi, to wannan abin, magana ta gaskiya, ba zai yi shi ba, sai dai ya yi abin da al'umma za su ji daɗi, ba don komai ba, domin shi ya fi kallon maslahar al'umma. Don haka shugaba Bola Ahmad Tinubu
da mai takalmin ƙarfe.
Yawa, shi mai takalmin ƙarfe yana taki ƙarya ne, yana buɗe gaskiya. Duk abin da yake na ƙarya, to Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai sa takalmin karfansa ya take shi, abin da yake na gaskiya zai buɗe. Ba wai kuma dan na tare da shi ba, wannan halayyarsa ce da duk al'ummar da suka sansa sun san wannan abin. Shi yasa shugaba Bola Ahmad Tinubu yake son ya ƙulla mu'amala ta arziki da shi, ba dan kuma domin yana cikin wanda zai iya ba da gudunmawa a wannan ƙasa. Malam, na sha faɗi, na san wasu abubuwa da dama wanda ake so a yi mu'amalar da shi dan ana ganin cewar zai taimaka ba ɗan kaɗan ba. Yana da tunani mai kyau. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana da fikira. Duk abin da ka ce za ka sa wannan bawan Allah, in ka san babu gaskiya ma, kar kai masa tayinsa.
Alhaji Mustapha na Baraska, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To Malam Zaraddini, DW Hausa Dutsen Kura, nema kuma ina godiya da jinjina ƙwarai da gaske.